Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wato wa ahlamu khalqillahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi juriya da haƙurin halittan Allah baki ɗaya. Ba wanda ya kai annabi haƙuri, ba wanda ya kai annabi juriya. A adalu khalqihi kuma shine mafi adalcin halittar Allah, ya fi kowa adalci. Wato al'adalu ma'anan shi al'insafu, ya fi kowa insafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wato ya fi kowa adalci. Ma'anan insafi shine ida'ul mar'i malahu wa akhazu ma alaihi. Ida'ul mar'i malahu wa akhazu ma alaihi. Ka ba mutum abin da yake nashi, ka karɓa abin da ba nashi ba ka ba mai shi. To annabi shine yayi wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana bauta wa gunki, annabi ya ce wannan haƙƙin Allah ne, ku ba Allah kayan shi. Bauta haƙƙin Allah ne. Sannan mu kuma ya karɓi haƙƙinmu ya ba mu, ya karɓi haƙƙin Allah ya ba Allah. Shine a adalu khalqihi. Wato annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa kullu zi haqqin haqqahu wa kulli zi qistin qistahu. Duk wani mai haƙƙi annabi ya bashi haƙƙinsa, duk wani mai rabo annabi ya bashi rabansa. Sallallahu alaihi wa sallama bai tauye wa kowa haƙƙinsa ba. Wato al'adala tana daga cikin ɗayan fada'ilu guda huɗu. Abin da yake sa mutum ya zama shugaba cikakke, mabiyansa su yi masa biyayya, guda huɗu ne. Duk mutumin da ya zama shugaba yana so kuma a bi shi, to ya zama yana da guda hudun nan: alhikimatu washaja'atu wal iffatu wal adalatu. Sau da haka kar mutum ya zama shugaba azzalimi ya zare ido kuma ya ce sai an bi shi. Bai yi haka bai adalci. Abubuwa guda huɗu duk wanda ya same su in ya zama shugaba za a bi. Sannan idan ka lura kai duba da kyau ya zuwa ga wannan bayani na a'adalu khalqihi, a'adalu khalqihi, shi ya ce shine mafi adalcin halittar Allah. So za ka ga daga cikin adalcin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wata rana wani balarabi ana tafiya yana bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya sa takalmi irin mai tsini, kawai sai ya caki annabi, sai ya caki annabi sallallahu alaihi har annabi ya ji zafi, ya ce bismillah auja'atani auja'atani. To akwai dan sanda haka a hannun annabi ko ya bulala, auja'atani, ashe ya dan daki mutumin. To da mutumin ya tafi gida sai ya kasa bacci, yana ta tunani haka, auja'atu rasulullah, na ji wa manzo Allah ciwo, amma kai can uwata da ta haife ni, na taka manzan Allah, ni inna ni awa na taka manzan Allah. To yana ta wannan juyayin ya kasa bacci har gari ya waye. Kawai sai ya ji wani ya zo ƙofar gidansa, aina fulan, aina fulan, ina wane, ina wane? Sai ya fito ce gani, kai ne ka taka manzan Allah je ko? Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na gama yawo, na shiga uku, na lalace. Ce manzan Allah yana neman ka. Da ya je wurin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ne jiya ka taka ne? Ce wallahi ya rasulullah ba da gangama ne. Ce a ba wannan takun ake magana ba, da ka taka ni ba na dan zuga ma bulala ba. Ce sai manzo Allah ce to shanu ne 80 ka kwashe saboda dukan da ne maka, ka yi haƙuri kaji shanu 80. Shine shi ce a adalu khalqillah, kaji mafi adalcin halittan Allah.
Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.